Tsarki ya tabbata gun Allah wannan da shi ya yi Zahra.
To, alhamdulillah dai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To, masu kallo, muna fatan kuna bibiye shi wannan shiri ɗaya bayan ɗaya, kuma ana jan abin da malam yake bayyana dangane da aurarraki waɗanda suke an yi saɓani a tsakanin musulmi a cikinsu. Saboda haka za mu koma mu ji kamar yadda malam ya zano waɗannan aurarraki tun daga wancan zama da ya gabata, da auren shigar, auren muhallil, auren muhrim da dai sauransu. Saboda haka za mu koma mu ji daidai wani aure wanda yake ana ta me ake ce ana ta yawan magana a kansa, shine auren mutu'a. Za mu koma mu ji wajen malam menene hukuncinsa, kuma ya ake yin sa, kuma shin haramun ne ko halal ne. Saboda haka akar makalla, tafaddal.
To, kamar yadda muke yin wannan bayani dangane da shi ainihin abin da ya shafi wannan aurace-aurace waɗanda ainihin ake maganan cewa an samu saɓani a tsakanin musulmi cewa halalun ne ko kuma a'a haramun ne. Mun ji yanda gashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama an rawaito ruwayoyi, wasu an yi ijma'i, wasu kuma wato da yawa ma an yi ijma'i akan cewa an haramta ɗin. Amma wajen yadda su fuqaha'u suka fahimci shi wannan wato ainihin haram hani din na manzo sallallahu alaihi wa sallama, wasu an yi saɓani, wasu sun fahimci haramci, wasu kuma suka fahimci ba haramci ba. Daga cikin irin waɗannan aurace-aurace da aka yi saɓani a kansu shine nikahul mutu'a, shine auren mutu'a. Shi isa idan muka koma za mu ga cewa a cikin littafin wannan bawan Allah, wato a cikin littafi na Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Ibn al-Qayyim al-Jawziya inda yake bayaninsa akan aurace-aurace na ainihin waɗanda ya zamanto cewa kamar an saɓani a kansu, ya jero su. Gashi nan ana iya nuna mana wannan littafin da mun nuna shi, inda yake magana a cikin shi wannan littafi yake cewa fi hukumihi sallallahu alaihi wasallam fi nikahi shigari wal muhallili wal muta'ati wa nikahil muhrim wa nikahi zaniya. Kaga kenan waɗannan jerin aurace-aurace ɗin, wato waɗannan aurace-aurace jerin aurace-aurace ne waɗanda an kawo irin kuma lafizan da ake cewa ake rawaicowa akan cewa Annabi ya hana su, irin lafiza ɗaya ne. To amma ba wannan magana zami ba. Maganar da zami shine cewa yanzu ina so ne magana akan auren mutu'a dangane da mahangogi iri-iri, amma maganar kashi biyu zuwa uku za ta zama. Magana ta farko yanzu da zan yi ita ce shine zan yi magana wato a tattare cewa wannan aure na mutu'a, kowa ya saurare ni, cewa al'ummar musulmi gaba ɗaya, sunna da shi'a, sun yi ijima'i, sun yi ijima'i. Al'ummar musulmi sunna da shi'a sun yi ijima'i akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya halatta auren mutu'a.
Wannan ba saɓani.
Wannan babu saɓani, babu saɓani.
Na'am, akramakallah.
Tana iya wa mutum ya ce ya za ka faɗi haka, sai in ce to shikenan. Idan an ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya halatta auren mutu'a, ijma'i ne, menene dalili? Menene dalilin magana akan wannan da na faɗa? Shine cewa idan muka duba daman ai ba yana da kyau mu fara nuna wannan littafi ɗin. A ina aka ce an yi ijma'i? Inda aka ce an yi ijma'i akan wannan aure na mutu'a shine cewa za mu ga a cikin at-tafsirul kabir. A cikin at-tafsirul kabir, a cikin wannan littafi at-tafsirul kabir, Yake cewa wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala at-tafsirul kabir.
Shi littafi ne na To.
Yawwa.
Na To, akramakallah.
Na Fakhrul Razi. Na Fakhrul Razi me yake cewa? Bari nuna farkon bangon littafi ɗin dan a ganshi. Ga littafin nan, Tafsirul Fakhrul Razi, wanda ake ce masa at-tafsirul kabir ko kuma Mafatihul Ghaib. A cikin wannan littafi, a juzu'i na 10, wato shafi na 10, a juzu'i na 10, waɗanda suka buga littafin shine Darul Fikr littiba'a wan nashr wat tawzi', su ne wato Lubnan. A cikin wannan littafi, a shafi na 50, juzu'i na 10 shafi na 50, yana cewa wal qawlu thani, yake cewa wal qawlu thani anna al murada bi hadhihi al aya hukmul mut'a. Wato aya da Allah yake cewa famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Sai ce menene ma'anar wannan aya? Yake cewa magana ta biyu, abinda wato shi yanda ya jero maganganunsa ya kaman ya zama kaman muhayid, ko da yake ya faɗi ra'ayinsa, amma ya ce an samu saɓani, wasu sun ce ta halatta, wasu sun ce ba su halatta ba, amma dai an yi ijima'i akan cewa auren mutu'a halalun ne, annabi ya halatta. Amma wajen a ce shin annabi ya haramta ko bai haramta ba, anan aka samu saɓani. Kuma me ainihin hukuncin auren mutu'a shine Allah tabaraka wa ta'ala shine da kansa ya halatta auren mutu'a. Allah da kansa ya ba da izini a yi auren mutu'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da umarni a yi auren mutu'a. Ayar Qur'ani da hadisai masu ɗimbin yawa a cikin littattafan musulmai suka ce annabi ya yi umarni da a yi auren mutu'a, amma sai aka yi saɓani shin ya halatta ko ya haramta daga baya ko bai haramta ba. A wannan magana ta Fakhrul Razi yake cewa wattafaqu ala annaha kanat mubahatan fi ibtida'il islam.
To, akramakallah.
Sannan ki ta ruwaya annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lamma qadima Makka fi umratihi tazayyana nisa'u Makka.
To, akramakallah.
Fashaka ashabur rasuli طول الغزو عزوبة طول العزوبة، فقال استمتعوا من هذه النساء. واختلفوا في أنها هل نسخت أم لا.
To, akramakallah, na'am.
Ina fata an ji wannan magana din.
Fakhrul Razi.
Yana ce Fakhrul Razi abin da yake magana, yake ce a cikin magana ta biyu, wato kaman wanda za su ce auren na ya halatta, ce Allah da kansa shine, wato waɗanda suka ce auren mutu'a fa Allah ya halatta, wato suna da wasu dalilai ne. Na farko Alqur'ani. Allah ya ce famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida.
To, akramakallah.
Wala junaha alaikum fima taradatum bihi min ba'd al-fariida. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halatta. Me ake nufi fa masamta'tum bihi minhunna? Ce ai ana nufin nikahul mutu'a, auren mutu'a shine yake ta wattafaqu al'umman musulmi gaba ɗaya qatiba, ittafaqal muslimuna qatibatan, musulmi sun yi ittifaqi cewa mafi karanci cewa ai a farkon musulunci annabi ya halatta auren mutu'a. An rawai yake cewa wa ruwaya annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qadima Maka, yace ai yayin da annabi lokacin da ya je Maka, kamar yadda tazayyana nisa'u Maka, matan Maka sai suka ci ado.
To, akramakallah.
Da haka sahabbai kuma su an baro mata a Madina, an baro mata a Maka, Madina kenan ko? Na'am, lamma qadima Makka, ya tafi Makka, fatuhu Makka.
Na'am, akramakallah.
To sahabbai an baro mata a Madina, da ga kuma matan Maka an ci ado.
To.
Sai aka yi ta kai wa annabi kukan cewa fa rashin matan nan fa yana damun yana damun fa sahabbai.
Wasu Na'am, akramakallah.
Shine ka annabi yake cewa istamti'u min hadhihi nisa, annabi ya ce ku yi mutu'a da waɗannan mata na Makka.
To, akramakallah.
Wane ne ka wannan Fakhrul Razi? Fakhrul Razi ba Shi'a bane ko?
Tafsirin
Yawwa, sai yake ce amma waqtalafu fi annaha hal nusakhat am la, sabanin da aka yi shine wai shin an shafe auren mutu'a ko ba a shafe ba?
Nan ne magana take.
Shine nan magana take. Amma musulmi qatibatan sun yi ijma'i cewa annabi sallallahu Allah ya halatta, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya halatta, sahabbai sun yi.
Akwai riwayar da ta ce yana da kyau mu ƙara ci gaba da ɗan nuna wannan ijmalan na ce zan ba da jawabi kafin mu shiga tafsiri.
Eh, ƙwarai haka. To babu laifi. Haka ya kamata.
Daga cikin wannan bayani ɗin na ainihin cewa annabi, wannan abin da ake nufi da wannan aya ɗin shine cewa auren mutu'a, a nuna masa Sahihul Bukhari. A cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari, wanda dai gashi waɗanda suka buga wannan littafin su ne Al-Bushra, wato mu'assasa ce mai suna Al-Bushra, gashi nan sun rubuta Jam'iyyatul Bushra Al-Khairiyya. Wannan jam'iyya ɗin, ita ƙungiya ɗin, ita ce ta buga wannan littafi. A ciki shi ma ya rawaito yake cewa babu qawlihi, babu faɗin Allah, faman tamatta'a bil umrati ila al hajji. Unwanin bai ba da abin da ake buƙata ba, amma bari mu karanta riwaya. Riwayar me yake ta bayan ya jero an haddathana haddathana qala haddathana Abu Raja عن عمران بن حسين بصاد ko yake cewa qala unzilat ayatul mut'ati fi kitabillah ففعلناها مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولم ينزل ko kuma walam yunzil.
Na'am akram.
Wato lil majhul ko lil ma'lum duk za a iya karantawa. Walam yunzal qur'anun ko kuma walam yunzil qur'anan.
Na'am akramakallah.
Ba a saukar da wani qur'ani ba. Walam yunzal qur'anun yuharrimuhu ولم ينهى عنها حتى مات. قال رجل برأيه ما شاء.
To wannan sahabi ne ke bada labari.
Sahabi ne, Bukhari ya rawaito wannan riwaya din.
Na'am.
Bukhari da ya rawaito wannan riwaya yake cewa Imran ya rawaito an wana haddathana wana haddathana Imran dan Hussein yake cewa an saukar da ayatul mut'a, ayar mut'a, fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Fa fa'alnaha ma'a rasulillah, muka aikata ta tare da manzon Allah. Walam yunzal a qur'anun yuharrimuhu, ba a saukar da wani qur'ani, wata aya qur'ani da take haramta wannan aure na mutu'a ba. Walam yanha anha, kuma annabi bai hana ba hatta mata, ham annabi ya wafati. Qala rajulun bi ra'yihi, daga baya wani ya zo ya faɗi ra'ayinsa ya hana.
To shi wannan sahabi
Tana iya mutum ya ce min, a ai wannan mutu'atul umra ake cewa dukansu da umra hajji din da umra din ta aure ɗin, dukansu gaba ɗaya wanda ya hana ɗin gaba ɗaya ya hana, ya haɗa ya hana ɗin.
Na'am akramakallah.
To ana har ila yau dai bari mu karanta wannan ruwaya ɗin sai mu bar wannan a jumlatan nake cewa. A taƙaice mun fahimci cewa wannan aure na mutu'a kowa ya yadda an halatta shi. Saɓanin a ina gizo ke sa'a shine cewa wai an haramta shi daga baya ko ba a haramta ba. A cikin Sahihu Muslim, wannan bugun Daru Taiba, shi ma ya kawo wannan magana ɗin a cikin dai wannan littafi ɗin da mun nuna shi, shi ma babu daɗewa ya kawo babu nikahil mut'ati. A cikin wannan littafin da ya kawo yake ta babu nikahil mut'ati. Wannan unwani ɗin kurura bayani ne na wanda ya rubuta unwanin, sawa'un Muslim ɗin ne ko wani ne ya masa unwani, ba dai hadisin annabi ba ne, ba kuma menene ba, ba kuma ayar Qur'ani ba ce. A'a, wani ne ya rubuta unwani, maganar wani Allah da annabi ce a taƙaice kenan. Me yake cewa a wannan ruwaya ɗin? Abinda nake sa nake faɗar babi zai zama na cewa babi ɗin an riga an gane shi da wuri daga an tafi ko da ɗaba'a ta saba. Yake cewa an Qais qala sami'tu Abdallah yaqulu kunna naghzu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laysa lana nisa'un.
To shi wannan Abdallah wani ne kenan akan makalla? Ko dai ba soye ishara?
Na'am, shine muna karanta abin nan din.
To babu lahiya.
Yawwa, sami'tu Abdullah ya qulu kunna, kaga sahabi ne kenan domin ya ce suna tare da annabi.
Na'am akan.
Yawwa, kunna naghzu ma'a rasulillah, muna tare da annabi muna yaƙi. Laysa lana nisa'un, ba mata a tare da mu, ba mu da mata a gurin. Fa qulna, sai muka ce ala nastakhsi.
To.
Wato sahabbai ana buƙatar a kusanci iyali, sai suke ganin to maimakon a fada cikin haramci ba za su je su fiɗiye kansu ba, su yi wa kansu fiɗiya.
To kamar yadda ake daddake.
Kamar yadda ake yi wa rago ko wata dabba fidiya.
To. Mhm.
Ala nastakhsi, ba za mu je mu fidiya ba ne?
Mhm. Mhm.
Fanahana an zalika, sai annabi ya hana, ya ce ta yaya za ku je ku yi wa kanku fidiya?
Mhm. Mhm.
ثم رخص لنا أن ننكح المرأة بالثوب إلى أجل. ثم قرأ عبد الله: يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
To. Mhm. Mhm. A'a. Mhm. Na'am. La yuhibbu. Na'am akramakallah.
الله أكبر.
Na'am.
Yake cewa ana yaƙi babu sahabbai, kowa baya kusa da matansa, kuma ga yanayin rayuwa.
Mhm. Eh. Mhm.
Suka ce to wai ko fiɗiye kansu za su je kawai su yi wa kai fiɗiya.
Kenan wannan kamar asalin halala take.
Asalin halaccin muke faɗa.
To na.
Ina faɗan asalin halaccin ne kada wani ya ce a ai kuma ai ruwaya ta haramta.
To daki daki.
Za mu zo za mu kawo ruwayoyin da ake riyawa cewa annabi ya haramta.
Eh. Na'am akram.
Za mu kawo muƙaddara an haramta, me haramcin yake nufi?
Mhm. Halal Muhammad.
Za mu kawo menene ake nufi.
Akramakallah. Mhm.
Yawwa, to shine yake cewa suna tare da annabi ana yaƙi, sai menene?
To kai kuka.
Sai ya zamanto cewa sha'awa tana damunsu.
Mhm.
Sai suka ce da annabi wai suka ce wai ba za mu je mai fiɗiya ba ne? Ya ce a'a. Ya hana su yin fiɗiya ɗin.
Eh.
Wato hana su yin wani mutu'a yayi, ya hana su fiɗiya.
Mhm. Mhm.
Sai yake ce musu, ya ba su izinin, ya ce su je su yi menene?
Eh.
Su je su yi mutu'a ila ajal, su je su auri mata zuwa wani lokaci, wato ila ajalin, aure ila ajalin, auren mutu'a kenan.
Mhm. To. To akan wani. Na'am akan.
Sannan ya karanta wannan aya ɗin cewa auren nan kuma da suke, kowa dai da abin da yake bayarwa.
Mhm. Mhm.
Wani ba shi da kuɗi, misali ɗan tukaya ne da shi, sai ya ɗauka sai ya bata.
Eh. Mhm.
Don haka a nan sai yake cewa ya rufe da wannan ayar, Allah yana cewa fala tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, kada ku haramta tsarkaka ko daɗaɗa abubuwan da Allah ya halatta muku masu kyau ɗin nan, irin su auren mutu'a.
Na'am akramakallah. Mhm. Abubuwan da aka hana. Mhm. Mhm.
Ai nasin kenan ko ba gaba?
Eh, ƙwarai haka yake.
Ma'ana Allah ya halatta muku wasu abubuwa daɗaɗa, wasu abubuwa masu kyau, daga cikinsu akwai auren mutu'a.
Eh. Mhm. To.
Sai ya ce Allah ya ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'tadu.
Ba ma halallah. Mhm.
Haramta wannan abin da Allah ya halatta, haramta abin da Allah ya halatta ta'addi ne, ƙetare iyaka ne.
Eh. Mhm. To akramakallah. Na'am.
Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya son masu ƙetare iyaka.
Ƙwarai.
To ijmalan kenan wannan shimfiɗa ce, farkon magana kenan.
To maƙaddar. Na'am akramakallah.
Farkon magana kenan.
Mhm.
Wannan idan muka tattara waɗannan maganganu ɗin suna gaya mana cewa lallai al'ummar musulmi, kamar yadda muka ji a cikin at-tafsirul kabir na al-Fakhrur Razi, na yake gaya mana cewa an yi ijma'i cewa la aqal annabi sallallahu alaihi wa sallama ya halatta auren mutu'a, amma dai an yi saɓani a wajen cewa shin annabi ya haramta shi daga baya bayan an halatta ko ba a haramta ba.
Eh. To. Mhm. Mm. Wajen ko. Mhm.
Shine abin da muka bari insha Allahu a nan gaba za mu tattauna a kansa.
Mhm. To babu laihi malam, muna godiya.
Na'am, na'am,
To akarmakalla, kamar yadda kuka yi magana dangane da su waɗannan aurarraki waɗanda suke an haramta su, sannan har kuka zo kan shi auren mata'a.
na'am, na'am, na'am,
Shin kamar yadda kuka yi magana cewa a jimalance, yanzu shin muna son a tafsilance ya ne kenan yake?
na'am.
Eh, hukuncin shi ba, eh, yawwa, eh.
Shi auren mutu'a ɗin mu ji hukuncinsa. Na'am.
Mhm.
To kafin mu je wancan bayani na tafsirin, ina ƙara jaddadawa, za mu zo za mu faɗi mutane da ruwayoyi da suka halatta, da ayar da mu ƙara bayani akan ayar da ta halatta, sannan mu faɗi saɓanin da aka yi cewa waɗanda suka ce sun yi saɓani suka ce an haramta, me dalilinsu?
To. Mhm. Ƙwarai.
Dalilinsu ya isa ya ture halaccin ko kuwa? Za mu ji su a kan kansu waɗanda suka ce an halatta sun ɗimauce, sun ruɗe, sun rasa faɗar yaushe ma annabin ya haramta.
Mm. To. Mhm. Kenan akwai saɓani shi ma.
Wato magana sama da 40 suka kasu.
Ya Allah akan.
Wannan akwai ma wani abin takaici, wani bawan Allah da ya faɗi wata magana, magana ta ɗan daɗe tana damuna, cewa ta yaya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta samu kanta A cikin irin wannan hali, wato a ce an yi saɓani.
To akramakallah. Mhm. To mallam yau. Wa alaihi salam. Mhm. To.
Idan aka yi saɓani ya zamanto cewa ga Aliyu ɗan Abi Talib, Imam Ali alaihi salam, ga wani Aliyu wanda Annabi ya ce mana Aliyun ma'al haqqi wal haqqu ma'a Aliyin yaduru ma'ahu haythu ma dara.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Ali yana tare da gaskiya, gaskiya tana tare da Ali.
Haka ne.
Wannan yaduru ma'ahu suka ce hal yaduru al-haqqu ma'a Ali haythu ma dara am yaduru Ali ma'a al-haqqi haythu ma dara? Shin ana nufin Ali duk inda gaskiya ta yana binta, ko kuma duk inda Ali ya gaskiya tana bin sa? Duk wanda ka faɗa daidai ne.
Na'am. Na'am, akramakallah. Ahsan.
Amma wai sai suke cewa ai idan aka samu saɓani
Eh. Akan hukunci.
akan hukunci, Ali da iyalan Ali, alur Rasul kenan, suka tafi akan wani hukunci, sai yake nuna cewa kada ka je, wai kada a tafi, ba za a koma wajen Ali ba.
To. To wani ne ke waɗa.
Eh, wato za a tafi wajen wani Ali. Za mu zo mu nuna wannan magana ɗin insha Allah tabaraka wa ta'ala.
To babu laifi akramakallah.
A nan aure, wannan aure, saboda haka a bi mu wannan.
To.
Wannan aure tana iya mutum ya faɗa ce to wai wannan ana ta faɗar auren mutu'a, kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Kai ka ce idan aka dasa 'yan Shi'a a gaba ana tsine musu albarka, ana kafirta su, ana cewa fajirai ne, ana cewa kaza, ana dangana fasikanci gare su. Kai ka ce auren mutu'a wani abu ne wanda ba shi da tushe, ba shi da asali a cikin musulunci. Amma idan ka zo ka duba sai ka ga cewa waɗancan da suka tafi suka halatta nikahul shigari, waɗancan da suka tafi suka halatta nikahul muhallili, waɗancan da suka tafi suka halatta nikahul muhrimi, a ina ne muka ji an ce Annabi ya halatta nikahul muhrimi ko nikahul shigari? Ruwayoyin da muke da su Annabi ya hana ne. Ita ka wannan ruwayoyi da ayar Qur'ani da muke da ita Annabi ya halatta ne. Sai aka yi kuma aka yi ijma'i akan halacci, aka yi saɓani akan haramci.
To.
Ashe ba za a yi wa 'yan Shi'a adalci ba? Misali, mu ƙaddara cewa 'yan Shi'a kaɗai suka tafi akan halaccin auren mutu'a, bai kamata a yi musu adalci ba? A ce to an samu saɓani, su fa suna da ruwayoyi da suka ce ma ba a haramta ɗin ba a cikin littattafan sunna da kuma littattafan Shi'a.
A ce me da wani dalili kuka dogara? A duk kowane ɓangare suna da hujjoji.
Ai gashi mun karanto a littattafai suna da hujjoji.
Na'am, akramakallah.
Yau ya kamata mafi ƙarancin abu a yi musu adalci, a ce saɓani aka yi wannan auren, an samu saɓani kamar yadda aka samu saɓani a nikahul shigari, kamar yadda aka samu saɓani a nikahul muhallili, kamar yadda aka samu saɓani a nikahul muhrimi, kamar yadda aka samu saɓani akan alkhidba ala alkhidba.
Na'am, akramakallah. To sai a tahi akan haka na ƙyale.
Sai a tafi akan haka wannan a ce saɓani ne, sai a yi adalci.
Eh. Ƙwarai.
Yanzu misali tambaya, me isa ba a fito an ce Ahnaf ‘ya'yan zina ba ne misali? Me isa su Ahnaf ba su fito sun ce Malikawa misali ‘ya'yan zina ba ne? Mun karanta dai saɓani.
Ƙwarai haka yake. Eh, sosai.
Wato kenan daga ka samu saɓani a fatawar fiƙihu, an ƙiri-ƙiri muka ji Annabi ya ce fa naha, an ce naha an shigari, ya ce la shigara fil Islam.
Eh. Ƙwarai.
Amma wasu suka tafi suka ce in an yi auren ma, Malikiya ma ta kashe kashe aka kasa kamar yadda ya zo a cikin alfiqhu alal mazahib al arba'a, suka kasa abin har guda uku.
Haka ne. Kashi uku. Na'am, akramakallah.
Wannan kashe kashen Annabi ya raba ko su suka raba? Su ne suka raba kayan su.
Akramakallah.
Amma me yasa sai Shi'a za a yi wa haka? To bari mu ji menene hakika ta auren mutu'a.
Akramakallah.
Wannan aure na mutu'a shine huwa wannan aure shine aure ne wanda mutum zai auri mace.
To.
Wannan ba sai an nuna mana shi ba. Yauwa, auren mutu'a aure ne wanda mutum zai auri mace.
To.
Idan ya auri mace kamar yadda ake yin aure da muka sani aure. Wato in abin ka tambaye ni ka ce meye auren mutu'a, sai in ce ma auren mutu'a aure ne dai da yake da sharuɗa kamar yadda aure na da'imi yake da sharuɗa.
To wanda. Eh. To.
Illa iyaka akwai wasu gurare da suka ɗan saba. Domin da ba guraren da suka saba, da ba za a ce wannan auren annikahu da'im ba, ba za a ce wannan auren nikahul mutu'ati ba.
To. Eh, na'am, akramakallah.
Wato auren mutu'a aure ne da muka sani wanda yake sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma ina ganin kama ya kamata na kafin na faɗa da na faɗi wani na ce sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, bari na dubo wani littafi nan na faɗe shi domin ya zamanto cewa inda ya zamanto cewa wato Annabi shela yake yi, ya sa ai shela, ya tura ya sa ai shela, mai kira na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana gaya musu, yana cewa istamti'u, istamti'u.
Akaramakallah. To. Sallallahu alaihi wasallam. To.
Wato Annabi ne ya sa wani sai ya tafi yana shela, yana gaya wa mutane istamti'u, istamti'u, ku yi auren mutu'a, ku yi auren mutu'a.
To. To. Ya Allah.
Lokacin ya ƙare ne?
Saura minti 1 akramakallah.
To insha Allahu maganganun za mu iya barin su zuwa gaba. A taƙaice me nake so na ce? Auren mutu'a aure ne da muka sani, aure sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To akram. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma wannan aure kamar yadda muka faɗa a farkon babin nan na aure cewa aure yana da sharuɗa.
Na'am akram. To.
Wannan sharuɗa na aure da muka faɗa su ne. Daga cikin sharuɗan, a saurare ne, daga cikin sharuɗan shine bai halatta ba ga mace budurwa ta aurar da kanta ba da izinin mahaifinta ba.
Na'am akram. Yeah. Na'am akramakallah.
Ashe kenan duk wanda ya tafi ya je ya samu wata budurwa, ya samu wata 'yar mutane ba izinin mahaifinta, mahaifinta bai yadda da auren nan ba, ko baban babanta bai yadda da auren nan ba, ya je wani abu da ita, to ba mutu'a ba.
To akramakallah. Eh. To akramakallah. Hukunci.
Idan da masu yin haka su sani, shine kullum abin da muke faɗa, komai yana da sharuɗa, komai yana da ƙa'idoji, komai yana da yadda ake yin sa.
Eh. Da ƙa'ida. To akramakallah.
Abin da wasu za su je su yi daga cikin irin hujumin da ake, wasu suna ganin cewa wai kamar shi an ci shi ne mutu'a.
Gaba ɗaya kenan.
Kaman abin da yake a mazhabar ahli baitin aka ce shi an ci kawai auren mutu'a. Akwai wanda ya taɓa tambaya ta ya ce ya mutu'a, wai ma'ana kai ɗan shi'a ne, wai ya mutu'a.
To aha. To inna lillahi.
Wato kamar wato shi ya ɗauka yanzu a musulunci aure a musulunci, me matsayin aure a musulunci?
Eh.
Wani mutumin aure yana iya zaman masa wajibi ne ya aure, saboda in bai auren nan ba zai iya faɗa cikin haramun.
Haram. Ƙwarai.
Wani za ta iya zaman masa ma haramun ne ya aure, wani zai iya zaman masa mustahabbi ne ya aure. Amma alhukumu shari'i, hukunci na shari'a shine auren nan mustahabbi ne ya aure.
Ƙwarai.
Wannan kuma haka yake auren mutu'a ma kamar sauran aure,
Na'am akramakallah.
amma yana da sharuɗa.
Eh.
Ba shi ne mazhaba ahli bait ba, a'a, wata mas'ala ce ta fiqihu daga cikin mas'aloli kamar sallah, azumi, zakka, tsarki da sauran abubuwa, daga ciki akwai aure.
Eh. To. To akramakallah. Malam, akwai wani abu wanda yake kamar su wasu abin da suka fahimta idan cewa su shi a santa akan halaccinta. To sai su in ana zancenta sai su riƙa cewa kamar an ce dole kowa sai ya yi kamar a su ya
Ina wane ne ya ce ma shi ne abin da nake faɗa. Na ce auren nan hukunci ne na Allah Tabaraka wa ta'ala.
To.
Yanzu aure kamar yadda muka sani aure, akwai mazhabar da ta ce a zo a kama wani dole sai an tirsasa shi aure?
Ko alama.
Babu wannan a ciki. Aure mas'ala ce a musulunci. Ba mu da wani hukunci sai aure? A'a, muna da hukunci, akwai hajji, akwai abubuwa da yawa a cikin musulunci.
Akwai matsaloli da yawa. Ƙwarai.
Don haka wannan aure na mutu'a aure ne, aure ne daga cikin aurarraki da muka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da umarnin Allah ya halatta shi, sannan da sharuɗansa.
Bi shuruɗi.
Daga cikin sharuɗansa bai halatta ga mace budurwa ba ta aurar da kanta kowane irin aure ne, sawa'un aure ne na mutu'a ko kuma aure na menene, na da'imi.
Eh. Da'im.
A taƙaice me nake so na ce, auren mutu'a aure ne wanda mutum zai auri mace.
To.
Bambancinsa da aure na da'imi shine wannan auren za su ƙayyade lokaci.
To.
Shi ku aure da aka saba shine menene? A'a, zai aure ta ne kawai mutu raba, sai dai in wani abu ya gifta an samu rabuwa, mutuwa ko saki.
Ƙwarai. Amma shi wannan mutum zai bayyana.
Amma shi wannan aure na mutu'a auratta zai da sharuɗan aure, da duk sharuɗan nan da suke akan aure, amma menene da nufin cewa zai aure ta zuwa wani lokaci, wata ne, sati ne, kwanaki ne, shekaru ne, wannan ya rage ina su akan abin da suka yi ittifaki.
To. Da sadaki.
Da sadaki, zai ba ta sadaki.
To akrama.
Wato aure ne da ake yin sa Ana ayyane lokaci, a faɗi ƙayyadajjen lokacin da ake so a yi, da kuma ba da sadaki. Waɗannan abubuwa rukunai ne na shi wannan aure na mutu'a.
To malam, muna godiya sosai. Gashi abin da faɗi, sai dai ko zama na gaba insha Allah sai zama kun kammala sauran duk bayanan.
To insha Allah.
Eh, insha Allah, muna godiya sosai.
Na.
Insha Allah. To masu kallo dai, muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutu, in mun dawo kuma za mu buɗe layi dai ya zama cewa kuma kun ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku kasance tare da wannan tasha taku.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka, arraziku mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin.